Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda akan hanyar su ta dawowa gida ne ɗaya daga cikin maƙotan anti da ta gayyata ta ce, Maman Aisha, gaskiya ɗanku bai yi dacen gidan aure ba. Gashi za ku haɗa ɗiyarku kishi da 'yar gidan kowa ya san 'yan gidan ba sa zama da kishiya. Haka suka taso har uwarsu duk auren da ubansu zai nema sai an gama komai ake fasa shi. Da gaske Hajara? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a cikin littafin wannan ce kaddarar mu a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙwarai kuwa, ai in gaya miki ciwon uwar ma mutane cewa suke tsabar bin bokaye ne ya maida ita haka. Tsabar bin bokaye ne ya maida ta haka, kullum ciwo ba a wannan ƙasan ba a wancan ƙasan da ita, duk neman magani suke tafiya. Ku dai kan ku tashi tsaye da addu'a, don ko paper checking ɗin nan da suka yi ba zan taɓa yadda in ƙara yadda in sanya a bakina ba. Maganar tana yin sa tana dariya, paper checking da aka yi ta wato ba za su ci ba. Kuɗin kam dai zan amsa tunda dai cikin wanda muka kai musu ne har ma suka kawo gida hirar suke, don haka ma bayan an ba wa kowa tukuici ya kama gabansa. Anti take shaidawa mama, sannan ta ƙarasa maganar da ki tashi da addu'a, muryarta a sanye ta ce addu'a kullum cikin yin ta muke yi. Salama sai dai kan zan sake godewa. Zan sake dagewa na godewa Allah sosai da kulawa. Allah ya raya zuriya. Har ma harabar gida mama ta rako anti inda ta yi ɓangaren mahaifiyarta Hajiya Inna, ita kuma mama ta dawo fat ɗinta cike da zulumi na halin da ake ciki. Da daddare Hajiya Umma da kanta ta shigo duba jikin Ummita, har ɗakin Ummita ta shiga ta iske ta zaune cikin halin na nata da ta saba na tunani. Ta yi gyaran murya da sauri ta dawo hankalinta, tana ganin ta ta zube ƙasa ta gaishe ta kamar ko da yaushe. Ta ƙaraso ta kamo hannuwanta ta damƙe cikin nata ta miƙar da ita ta zaunar da ita. Ita ma ta zauna a gefenta, murya a sanye ta ce ki yi haƙuri da duk hukuncin da Allah ya yi miki. Ina ƙaunar ki Ummita kamar yadda nake ƙaunar mahaifiyarki, ƙauna irin wanda ma ba zan iya misaltawa ba. Ina farin ciki da wannan auren Ummita, na daɗe ina mai farin mafarkinsa, ashe zai faru ina raye. Na roƙe ki ki yi farin ciki da shi. Na san nan gaba da dukkaninmu za mu yi alfahari da shi. Wannan auren wani ƙaddaran al'amari ne daga Allah, don haka ma ki saki jikinki, a yi duk wani shirye-shirye da za a yi da ke. Allah ya yi muku albarka, ku riƙe juna da amana, dukkaninku abu ɗaya ne a gurin mamanku. Duk abun da ya miki kada ki ɓoye min, ki sanar da ni, kin ji? Ni ɗin nan tamkar mahaifiyarki ce, zan ɗauka miki mataki. Ba zan yadda a take min komai naki ba, kin ji? Har ta gama dogon bayanin nata Ummita bata ce mata ƙala ba. Har ta gama dogon bayanin ta Ummitan bata ce mata komai ba, kanta na sunkuya ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta. Tashi mu je ɓangaren ki, ki daina zama ke kaɗai ko? Tare suka fito, ta saka ta a gaba suna tafiya. Kira ɗaya Hajiya Rahama babbar yayar Suhaima ta yi wa ƙanwarta Zulaihat da ke binta. Bayan sun gaisa ta ce har yanzu ma baki ƙaraso ba ne mami, kika tsaya yi ne? Ina kan shiryawa ne fa yayar mu, gani nan zuwa, ba zan ma ɓata lokaci ba saboda na san muhimmancin abin da ke gaban mu. Ko cikakken minti 10 ba ta yi da ajiye wayar ba ta ƙaraso suka fito cikin haɗaɗɗiyar motar Hajiya Rahama. Babu abun da suke tattaunawa sai yadda za su mallake Ma'aruf ya zamo sai abun da ‘yar uwarsu ta ce. Hanyar Mafoluku suka ɗauka da ke unguwar Oshodi. Mafoluku suka ɗauka da ke unguwar Oshodi. Aƙalla bai fi tafiyar minti 30 daga cikin Agege ba suka ƙaraso Mafoluku. Can nesa da gidan Babalawo ɗinsu suka yi fakin. Suka fito suna ci gaba da hirar abu ɗaya. Sun iske Babalawo zaune cikin wani kangon ɗaki da yake tafiyar da aikin tsaface-tsafacensa, jikinsa sanye ne da kaya masu matuƙar datti kamar ko da yaushe. Farar singlet ce da ta koɗe ta koma ruwan brown tsabar ƙazanta, da dogon wando, yana cin namijin goro yana kurɓar ruwan giya wanda yake shine mahaɗin namijin goro da yake ci. Yana ganin su ya bushe da wata mahaukaciyar dariya yana yi musu marhabun da zuwa. Remote, yau kai ne a garinmu? Kwana biyu na ji ka deep. Eh? Ya Hajiya take? Zama suka yi tare da cewa wallahi rashin lafiyar ta ne ma ya hana mu zuwa. Gaba ɗaya ba ma cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Tun kafin su faɗi buƙatar su ya soma buga ƙasa yana wasu zane-zane a cikin ƙasa da yatsunsa guda biyu. Ƙanwar ku ce za ta auri wani mai shegen taurin kai kuma za su kasance su biyu a gurinsa. Sannan ma mahaifiyarku na buƙatar a fasa aurensa da wancan yarinyar, sannan ƙanwarku ta mallake shi mallakewa ta har abada sai yadda ta yi da shi. Hajiya Rahama ta girgiza masa kanta alamar haka ne. Boka mai gani har hanji, dubanta haka ne. Dubanka kuma ya tabbatar mana da abun da muka zo da shi haka ne. Sai dai kan bana buƙatar a fasa auren a yanzu saboda mutane za su iya fahimtar daga gare mu ne. A yi auren, amma muna son Suhaima ta zamo tauraruwa a gidansa har a cikin zuri'ar. Har zuciyar miji da danginsa gaba ɗaya muke buƙata. Yarinyar ta zo a matsayin 'yar aikinta kawai. Mijin ya tsane ta bayan ta zamo ba kowa bace a gurin miji, ta zamo baiwa ga 'yar uwar mu Suhaima, ta dinga jin tsoronta, sannan ta cire masa tunanin kowace mace a duniya idan ba na Suhaima ba. Duk kuma abin da ta umarce shi yayi mata shi cikin rawar jiki. Babalawo boka mai gani har hanji ya sake bushewa da wata mahaukaciyar dariya har yana buso wasu wari-warin giyan bakinsa. Duk abin da kika lissafa babu wanda zai gagara Hajiya Rahama. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya mai haɗe da farin ciki. Zan yi aiki amma dole wani aikin zai soma aiki. Zai soma aiki ne bayan ita yarinyar ta kasance a gidansa. Za a binne aikin a tsakankanin ɗakinta da na bacci. Ɗakinta na bacci. Ta haka ne zaman gidan zai gagare ta, sai ta zama abar tausayi. Sannan zan ba ku wani abu da ƙanwar taku za ta saka a gabanta ta yi tsawon kwanaki 2 tana saka shi a gabanta sannan ta cire. Wannan ruwan kuma ya ɗauko wani kwalba da ke ɗauke da ruwa da duk wani tsutsotsi ne a ciki ya ijiye a gabansu. Za ta dinga fitsari a cikinsa amma sai ta kalli gabas ta ambaci sunan shi da abin da take da buƙata a kan shi. Shi ma na tsawon kwanaki 2 da wannan itacen zai yi a gabanta. Sai ta yi mishi girki ya ci kafin a ɗaura aure, amma banda bismillah, matuƙar yayi bismillah aiki ya karye, sai dai kan wani aikin ba dai wannan ba. Nan take dinga musu bayanai yana haɗa musu tsafinsa, yana bawa Hajiya Rahama layar da za a binne da sauran maganin asiri kala-kala ya haɗa. Hajiya Rahama ta ce, Babalawo, ina son a yi mata bere a gabanta kamar yadda aka mana, ta yadda za ta ƙara mallake shi. Wannan ba matsala ba ne. Bayan biki sai ku zo da ita a yi mata. Suka zube masa kuɗi masu yawa suka yi gaba cikin farin ciki. Kai tsaye gida suka nufa suka tasa mahaifiyarsu a gaba suna ta yi mata bayani. Ta dinga saka musu albarka. Rahama, Allah ya yi muku albarka. Gaba ɗayanku na san ko bayan raina za ku riƙe ƙannenku. Ina alfahari da ke saboda kina wanke min zuciyata da farin ciki. Kina ma raye Hajja. Idan ma ba kya raye duniyar ai ba za ta mana daɗi ba. Allah dai ya ƙara miki lafiya. Nan suka shiga tattaunawa a gaban Suhaima yadda al'amura suke tafiya yau da kullum. Yanzu ya za a yi a binne layar nan? Wannan ba damuwa ba ne idan ma mun je kai kayan Suhaima ko ɓalla faɗinta na yi a binne. Wuyarta dai mu shiga gidan. Haka ne Rahama, sai dai na so a fasa auren nan, auren yarinyar nan na saka rai Suhaima ita kaɗai za ta zauna a gidanta ta yi mulki kamar yadda kowa ke yi a gidansa. Amma yanzu ita gashi za ta zauna da kishiya. Hajja, ki kwantar da hankalinki, duk yadda kike son ta yi mulki za ta yi. Kun ganni nan bana da ra'ayin korar kishiya, na fi son ta zauna ta ga rayuwa, ta rayu ina bautar da ita har zuwa sanda za ta mutu. Yayarmu, ya zan yi da na abinci? Yanzu ba fa son zuwa guri na yake ba wallahi. Ta yi maganar kamar za ta yi mata kuka. Ke da Allah ki wa mutane shiru, da an yi magana ki narke fuska kamar wata mai takaba. Dan durin uwarsa da kafarsa zai zo. An ce miki ma mu na wasa ne? Gwada cewa za ki zo aiki da cikawa. Rungumo ƴan uwan nata tai tana farin ciki domin an gaya mata cewa wai da kafan shi zai zo. Nagode, nagode ƴan uwana, Allah ya bar min ku. Suka rungumo ta suna ta yi mata shafa bayan ta. Hajja ta sake faɗaɗa fuskarta da murmushi tana sake jin tsananin ƙaunar ƴaƴan nata. Akan yaranta babu abun da ba za ta iya yi ba a duniyan Allah nan. In dai akan farin cikin ƴaƴanta ne, ta gwammace ta ci gaba da ɓata. Ci gaba da shirye-shiryen biki suka yi bayan sun aiwatar da abun da ke ransu. Sun ɓalla ɓangaren Ummita, sun binne layar da Baba Lawo ya ba su a bakin uwar ɗakin Ummita, sannan suka ba wa kafintar da suka zo da shi umarni ya rufe ƙofa. Sauran kwana 3 a ɗaura auren Ummita, ta ɗan saki ranta ta dinga shiga cikin yan uwanta, hakan kuwa yayi wa Hajiya Umma da Mama daɗi. Tana zaune a ɗakin Mama, ya shigo ɗakin ya ganta zaune hannunta riƙe da plate tana shan farfesun kifi. Ya tsura mata idanuwa, tausayin kanshi ne ya ƙara kama shi saboda ganin gaba ɗaya ta sauya tamkar babu abun da ke damunta. Lamarin gabanta kawai take yi. Ya ja tsaki yana kiran aikin banza kawai tare da sunan Mama. Sai lokacin ta san ya shigo ɗakin, cikin natsuwa ta ɗago ta kalle shi da fararen idanuwanta. Kallo ɗaya ta yi masa haɗe da miƙewa tsaye ta soma wata iriyar tafiya mai ɗaga hankali da ita kanta bata san ta iya ba. Ta ijiye filet ɗin hannunta da cokali. Ta yi wata iriyar miƙa da salati ta nufo inda yake. Take ya ji wani iri a jikin shi a sanadiyar miƙar da ta yi. Jijiyarsa ta soma harbawa, ji kake pat pat pat. Idanuwan shi ya tsura mata yana mamakin ta. Ta ƙaraso dab da shi tana ci gaba da miƙa da tsura masa idanuwa, tana kallon cikin idanuwan shi. Kallon shi take eyes to eyes, babu wata fargaba ko tsoro. Saurin ɗauke numfashinsa ya yi, ce mata komai, yana ƙoƙarin juyawa zai fita, dama Mama yake son gani tunda dai bata nan bai ga amfanin ci gaba da tsayuwa yana kallon ta tana ɗaga masa hankali a banza da wofi ba. Har zai fita ta yi wani irin tunani, don haka ma ta kira sunansa cikin yanayin muryarta. Ya Ma'aruf. Ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Ta zuba wa bayansa idanuwa tana kallonsa, zuciyarta na harbawa da sauri. Mama kake nema? Ta yi magana cike da irin ina. Ya juyo a fusace yana tsare gida. Ban sani ba. Da iskanci sai yanzu ma zaki min magana? Ai kin san ita na shigo nema da zaki tsaya kina yi min wani shirme. Allah ya baka haƙuri. Mai da wukar. Ta matso gaban shi ta tsaya, zuciyarta cike da tsoro. A hankali ta kai hannuwanta fuskar shi ta shiga goge masa gumin da ke tsatsafo masa. Wannan gumi na menene? Sannan ta ci gaba da magana, amma sai nake ganin kamar ma na wani abu da dakata da Allah malama, bana son zaƙewa please. Ina ruwanki? Ko a cikin teku kika ganni ko gumi ba gumi ba, kin ji ko? Wai da zan fahimtar da kai. Ya sake katse mata hanzari, zuciyoyinsu na dokawa a lokaci ɗaya. Fahimtar da ni me? Ki shiga hankalinki fa, sannan ki kama kanki, dan bana son shishigi da rainin hankali. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice. Shiru tai tana kallon ƙofar da ya bi. Me ruwanki da shi? Me ma yasa kika yi masa magana? Shiru ta ci gaba da yi tana wa kanta Allah ƙara, sai dai kan a kashi 100 na tsoronsa kashi 50 da wani abu ya kau, kuma tana jin duk rintsi za ta tsaya tsayin daka a kan rashin jin tsoron nasa, ta tabbatar da cewa yanzu ta daina tsoron shi kwata-kwata. A kwanaki asirin 'yan uwan Suhaima ya soma tasiri a jikin ƙwaƙwalwarsa. Wani kallon gani-gani yake wa kowa, yana cikin tunani kai ka gan shi. Yana kuma tunanin yadda za a iya je gare ta. Kiranta ya shigo masa. Kasa ignoring ɗin kiran yayi, ya ɗauka cikin rawar jiki. Ta lura duk kwanaki idan ta kira shi yana ɗauka, don haka ma yanzu da ya ɗauka ma ta sakar masa kuka. Ita lallai tana son ganin shi. Cikin rawar jiki ya ce, an gama, gani nan zuwa, ki bani wasu 'yan mintuna. Cikin shigar ƙananan kaya ya iske ta kwance a sitting room, ta yi lamo tana jiran ƙarasowarsa. Ta zuba masa idanuwa tana cikin ƙololuwar farin ciki da ganinsa. Da sauri ta miƙe ta shige cikin jikinsa, bai wani damu ba, ya rungumo ta tsam a jikinsa yana shafa bayanta. Wani kukan munafurcin da ta sakar masa, Habibi, ina son ka, bakina yayi kaɗan ya misalta irin soyayyar da nake yi maka, sai dai idan na tuna mu biyu ne zaka aura duk farin cikin da nake ciki sai ya gushe, amma kai sai na ga kamar ma farin ciki kake zaka haɗa ni da wata. Ya sake kankame ta a jikin shi. I'm sorry my Suhaima, na san irin zafin da kike ji, wallahi ni ma ina jin zafin a cikin zuciyata, ina daurewa ne kawai don bin umarnin iyaye. Ko kaɗan aure na da ita ba zai sa na canza miki ba. Babu macen da nake so kamar ki, babu macen da za ta sha gaban ki, ke ce zaɓi na, ita kuma zaɓin Raihan ce. Biyayya zan yi, ke ce zaɓin zuciyar Ma'aruf. Batun kamar ki ina murna wannan zargi kike. Batun kamar ina murna wannan zargi ne, ba gaskiya ba. Ba za ki shiga zuciya, da za ki shiga zuciyata da za ki tabbatar da abin da nake faɗa miki gaskiya ne, domin ba na son ta, ba na jin ina tare da ita, ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Sosai ranta ya sanyi da jin daddaɗan kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Ta saki murmushi tana sake shigewa cikin jikinsa tare da shimfiɗa masa manya-manyan dukiyar fulaninta da suke a narke a cikin bireziya. I'm so happy habibi.
Ka sanyaya min zuciyata, mu je ka ci abinci. Ta janyo hannuwansa, a ƙoshe yake, amma ba zai iya jurewa ya ce ba zai ci ba. Duk da abin da yake son faɗi kenan a ransa, ba zai ci abincin nan ba, amma ina. Gaban kular abincin ta zaunar da shi akan wani dirantsatsen kafet mai shegen kyau. Ta buɗe kular abinci, sai kamshin jollof ɗin shinkafa da ta sha kayan haɗi da kuri ya tashi. Tashi kawai yake yi, tana ta zuba kamshi abincin. Ta zuba masa, tana masa fari da idanuwanta. Ta rufe kular, ta riƙe cokali a hankali tana fuskantar shi. Buɗe bakinka, da kaina zan baka. Eh, murmushi. Ta kai cokalin bakinsa ya buɗe tare da furta bismillah. Ta kai cokalin bakinsa ya buɗe tare da furta bismillah rahmanir rahim. Take gaban ta ya faɗi. Lumshe idanuwanta ta yi saboda jin haushin abin da ya ce. Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi, ta san aikinsu na dab da karyewa. Ta ƙi bashi, tana buɗe idanuwanta tare da janye cokalin ɗin, ta rausayar da idanuwanta cikin tashin hankali tana jan hankalinsa. Ta sake kai hannuwan bakinsa, ya riƙe hannuwan yana kai abincin bakinsa tare da ambaton sunan Allah ba tare da saninta ba. Loma uku ya ce ya ƙoshi. Bata damu ba, tunda ko loma ma ɗaya ya ci, ai shikenan buƙata za ta biya. Kawai buƙatar da ake so shine ya ci abinci. Kan kujera ta dawo da shi tana haɗe fuskar su guri guda. Shiru suka yi bayan sun zuba wa junansu idanuwa, bakinsa, hancinsa da idanuwan shi take kallo cikin tsananin son shi. A hankali take sake matso da fuskar ta dab da nashi har ma ta yi nasarar haɗe bakin su ta soma tsotsa. A hankali ya dinga yawo da harshensa a cikin bakinta. Ta riƙe fuskar shi sosai da hannuwanta duka tana tsotsan miyau ɗin bakinsa. Ya yi mamakin yadda ta ƙware gurin shan baki, gaba ɗaya ta ma manne masa a jiki. Ita kuwa a zuciyarta addu'a ta yi, don dama ta san zai iya fiye da yadda ma take hasaso gurin. Iya sarrafa mace dama ta sani. Iya shan baki ma kenan. Nan iya shan baki ma kenan aka tsaya, ina ga kuma an tafi can inda za a yi abin da ya dace. Lallai kan ta san za ta sarrafu ta yadda ya kamata, domin ta riga da ta san ƙololuwan daɗi za ta karɓa a wurin wannan bawan Allah. Sosai suke tsotsar bakin juna tamkar za su haɗiye bakin junansu. Da ƙyar ta kasance ta ƙwace bakinta saboda ba ƙaramin cafka ya yi musu ba. Numfashi suke fitarwa, idanuwansu sun yi jajur tamkar wanda aka zuba wa garin barkono a ciki. Ta shafo fuskar shi lokacin da yake ƙoƙarin sake kamo bakinta. No habibi, akwai zafi fa. Ta faɗi haka tana kashe masa idanuwanta ɗaya da murmushi. Zaki san ma akwai zafi. Iya wannan kike wa raki gaba ɗaya ma ta zube a jikinsa tana ruɗa shi. Ba shi ya bar gidan ba sai gurin ƙarfe 12 ya koma gida tamkar bugagge, domin ya riga da ya gama narkewa, ta narkar da shi, ba abun da ya saura. Cakar da shi kan ta riga ta gama cakar da shi. Ranar ɗaurin aure da safe Ma'aruf ya shirya cikin sabuwar farar shadda da hulan abokinsa Jafar da hula abokinsa Jafar da sauran mutane da abokanansa duk suka shiga cikin sun yi shiga ne cikin fararen kaya. Ma'aruf kawai ya bambanta da nasu, sai kamshi yake zubawa, ya dinga Allah Allah su wuce gidansa, ko kuma in ce su wuce gidansu Suhaima, amma Baba Sarki ya nuna auren gida za a fara ɗaurawa sannan su je ga iyayen Suhaima. Alhamdulillah, an ɗaura auren Ummi ta lafiya, sannan iyayenta sun zarce da biki. Yayin da maza suka wuce gidansu Suhaima domin ɗaura aurenta da Ma'aruf. Dina da yayi ta cika baki ba za shi ba, sai gashi shine kan gaba. Wannan ne ba wasu anti damar mika Ummi ta gidan mijinta kafin a kawo wa Suhaima. Bayan sun yi mata huɗuba ta gari da rarrashi da ban baki da shawarwari. Da haka ne Ummitan ta kasance uwar gida a gidan Ma'aruf, yayin da Suhaima za ta kasance amarya a gidansa. Da gurin Dina gida aka yo da amarya Suhaima, inda aka nufi ɗakin mahaifiyarta da ita. Ta canza wasu kayan, sannan hajiyarsu ta soma yi mata magana. Duk da muna da madafar dafawa, amma ki sake saka wa zuciyarki natsuwa, ki zamo mai fuska biyu a tsakani, ta yadda za ki san sirrin danginsa da nashi. Ki dinga shiga ko ina a cikin danginsa har ma da ita kanta yarinyar. Hajiya Rahama ta yi saurin karɓe zancen. Ta yi saurin karɓe maganar da cewa, ni kuma zan dinga zuwa miki da salon sihiri iri-iri da koyar da ke makirci wanda za ki dinga ƙulla mata. Ina mai tabbatar miki wannan yarinya bata isa ta tsallake tarkon mu ba. Kina zaune zai kora wa iyayenta.
Ita gida ya zama na namu mu kaɗai. Idan kuma bata fita ba, za ta zama tamkar baiwa ce a gare mu. A cikin yan uwanta babu wanda ya yi mata huɗubar arziki. Daga nan aka miƙar da ita tsaye. Bayan sun yi mata huɗubar tsiya suka taho gidan Ma'aruf tare da yau da 'yan kawo amarya. Gaba ɗaya dangin Ummita suna gida aka kawo Suhaima, amma babu wanda ya yi ƙoƙarin fitowa. Wannan abu bai yi musu ciwo ba, don kuwa a banza suka ɗauke shi. Su da ke da ragamar gidan gaba ɗaya ba tare da wata damuwa ba, Hajiya Rahama ta riƙo hannuwan Suhaima zuwa ga familin Ma'aruf. A falon suka iske su gaba ɗaya da alama tunda dai suka zo amarya bata shiga ɗakin ta ba. Ummita na zaune a tsakiyar su, wasu mata guda biyu Minal da Maryam suna gefe guda tsaye. Suna gefe guda tsaye suna kallon Suhaima da ke lulluɓe cikin mayafi. An yi musu faɗan su zauna lafiya sosai, inda daga ƙarshe anti ta nuna wa Suhaima Ummita ce uwar gida duk da ƙarancin shekarunta. To, da mu dakata a nan wurin sai mun dakata ai. Za mu dakata a nan wurin sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan ce ƙaddarar mu. Littafi na 40. Sai mun haɗu da ku a littafi na 41. Ma'asalamun ku, Sadiq Namiji Wani ke tare da ku.